To yau dai Allah ya yi shagalin bikin Samha M Inuwa tare da angonta. A yau ne Samha M Inuwa ta sanya wasu hotuna tare da bidiyo a shafinta sanye da kayan amarya, sannan ta ce, "Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ina yi wa Allah godiya da wannan ni'imar da ya yi min. Allah ya sa mu yi biki lafiya, mu gama lafiya. Allah ya bani zaman lafiya da bebi na. Ina neman addu'ar ku masoyana." To tuni dai aka fara shagalin bikin Samha M Inuwa tare da angon nata, wanda mutane da dama sun san angon amma a baki ba a zahiri ba, wanda so tari za a ga Samha M Inuwa ta canja mota ko kuma waya ko kuma wani dai abu wanda yake na ƙyale-ƙyale, wanda za ta buɗe baki ta ce wannan saurayin nata shine ya bata. To ita ma dai ƙawarta Rahama Sa'idu hakan ne dai, a yayin da za a ga ta canja waya ko kuma gida ko kuma mota, inda ita ma za ta buɗe baki ta ce saurayinta ne ita ma ya siyan mata, wanda a kwanakin baya an ganta da wani tamfatsetsen gida dan ƙarere, wanda ta ce saurayin nata ne ita ma ya siyan mata, a cewar Rahama Sa'idin. To ita dai Samha M Inuwan yau ne shagalin bikinta, domin har kuɗin sadaki an kawo. Ta ce ba ta buƙatar komai daga gare ku masoya masu jin wannan bidiyon. Abin da kawai ta ce a nan shine, ta ce tana buƙatar addu'a ku ne, ku yi mata addu'a Allah ya sa ta zauna a gidan mijinta lafiya. Ta ce a bar mata kayanta ya kashe ta da soyayya. Ita dai kawai addu'a ku take buƙata ta zauna lafiya tare da mijinta. To aure dai babban lamari ne wanda idan mutum ya taɓa yin auren zai san daɗinsa da kuma ɗan ƙalubalen da yake zuwa da shi. Saboda haka ya kamata Samha M Inuwa ta san cewa ba wai iya zaman daɗi ake yi kaɗai a aure ba, akwai ƙalubalulluka da za su je su dawo. Ba wai iya zallar soyayya da aka sha a waje ita ake sha a cikin gidan aure ba. Ana shan soyayyarta za ka riƙe baki idan ka ganta, to amma kuma zaman haƙuri shi yake riƙe wannan soyayyar. Saboda haka ita ma ta yi wa kanta nasiha da faɗa, ta yi ƙoƙari ta kame kanta tun daga lokacin da aka ce an ɗaura aure, an shafa fatiha. Ta kasance mai rufe tsiraici da duk wani abu wanda addini zai yi tir da ita. Idan kun yarda da wannan nasiha da muka yi mata, ku yi liking ɗin wannan bidiyon sannan ku yi following ɗinmu domin samun wani a nan gaba.